Ayatollah Alireza Arafi babban malamin addinin Musulunci ne a Iran, masani a fannin fiƙihu, kuma ɗaya daga cikin manyan jagororin addini da siyasa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ya koma birnin Qom yana kusan shekara 11 domin zurfafa karatun addini. Ya yi karatu a hannun manyan malamai irin su Morteza Hairi Yazdi, Muhammad Fazel Lankarani, Hussein Vahid Khorasani da Nasir Makarem Shirazi. Ya kai matsayi na mujtahidi, wato malamin da ke da ikon yin ijtihadi a fiƙihu da usulul fiqh, tare da ƙwarewa a falsafa da sauran fannoni. Ya rubuta littattafai da dama, kuma har yanzu yana koyar da darussa a matakin Bahsul Kharij a Qom. Ya taɓa zama shugaban hauzoyin ilimi na Iran tun shekarar 2016, wato mai kula da cibiyoyin karatun addinin Musulunci a faɗin ƙasar. Haka kuma ya kasance tsohon shugaban Al-Mustafa International University. Shi mamba ne a Majalisar Guardian Council tun shekarar 2019, ɗaya daga cikin malamai shida na fiƙihu da Ali Khamenei ya naɗa. Ayyukansu sun haɗa da tantance dokoki da 'yan takara domin su dace da shari'a da kundin tsarin mulkin ƙasar. Haka kuma shi ne mataimakin shugaban majalisar da ke zaɓa tare da sa ido kan jagoran koli, wato Supreme Leader. Yawancin muƙamansa sun zo ne ta hannun jagora Ali Khamenei, abin da ke nuna irin amincewa da kusanci a tsakaninsu. Ana kallonsa a matsayin jigo a tsarin gwamnati mai mayar da hankali kan inganta ilimin hauza da yaɗa addinin Musulunci a duniya.